Ni gaskiya ba zan yadda ba. Alhaji.
Tun yaushe ma nake rokin naki? Haba. Don na gaya miki abin da zan yi? Da na kawo kawai ban gaya miki ba, na kawo ta kai daga waje.
Alhaji, Alhaji, mata ɗaya wahala ɗaya.
Kika gani.
Mata da yawa wahala da yawa.
A'a.
Ba ma zaman lafiya ne da zaka ce min zaka kara mun mata? Gaskiya ni ba zan iya ba. Gaskiya, haba zai yiwu ne?
Haba.
Ba zan iya ba fa Alhaji. Gaskiya ina gaya maka raina.
Haba, haba, haba Hassana. Tun yaushe mun ne muke? Ina baki wahalan ne?
Ban ce kana bani wahala ba. Ba ka bani wahalan komai. Ban ce kana ban wahala ba. Ya za ka ce muna nan muna zaman lafiya, za ka ce za ka kara aure? Wani irin karin aure kenan?
A'a, akwai wani abin da kike so ban maki ba?
Kana mun komai da komai.
To shi ne kin mana. Addinin ma ya ce mutum zai yi a yi daidai. Gaskiya zan yi daidai. Gaskiya zan yi daidai. Haba, don na gaya miki?
Ni kam ba zan yarda ba. Ba zan yarda ba, ba zan yarda ba, ni kam ba zan yarda ba, gaskiya.
Dan Allah.
Ba na so. Wani irin abu kenan? Muna zama muna zaman lafiya ka ce min za ka kawo mata. Wani irin mata za ka kawo? Wani irin aure za ka yi, Alhaji? Ni gaskiya ba zan yarda ba.
Haba.
Ba zan, a'a, naki da Allah kar ka taɓa ni, naki ba zan yarda ba da Allah. Ba zan taɓa yarda ba.
Hassana, me yasa kike haka mana? Kin gane ko? To nawa ne kike son maki ne? Duk abin A'a, ke ki gaya min duk abin da kike so zan
Ba na son komai. Ni dai Ni dai ba na son kishiya. Ba na son kishiya. Ba abin da nake so.
Wannan kishiya ne?
Ba na son kishiya ne mana. Za ka mun aure kishiya, kana bani kishiya kenan. Ba na so.
Haba. Haba Hassana.
Haba Alhaji, ba na so.
Haba Hassana.
Ba na so, na gaya maka nawa.
Gaskiya duk abin da kike so zan baki. Haba. To ki faɗa min wani mota ne kai kike
Ba na son komai. Kar dai ka yi aure. Ba na son ka yi aure.
Ka baki miliyan 10?
Ba na so.
In kara ma 5?
Ba na so. Ba na son ka yi aure ne.
A'a, ni ce zan kara miki.
Ba na so, duka ba na so. Ni dai kar ka kara mun aure. Ba na so. Za ka ɗauki mata a kan me? Ban maka ne ba. Akwai abun da ya kamata maka da ban maka ba. Eh?
Babu, babu, babu da baki min ba. Amma ya in kin je a waje cewa ni wani ya yi min ciki fa a waje, me za ki yi?
Ba wanda zai iya maka ciki, in gaya maka ko? Ba wanda zai iya maka ciki. Cikin me? Cikin me? A'a, wani irin magana kenan? Dala
Ba wai don na gaya miki ba?
Ba na so.
Maganin kenan fa gaskiya.
Ba na so.
Don son da nike ma mata yana cewa zan aure wata.
Ba na so.
In ban gaya mata ba fa, me za ta yi? Na kuma ina son kama mata na biyu. Ba mai ɗaura ni, ba ma wanda zai ce ƙaran ɗauka ba. Don ni ma na san babana ma wallahi gaskiya na san haba matan babana ma ga su nan kaman 13.
Huɗu.
Matan babana wanda ya haife ni matan shi 13. Na ma zan aure ta biyu tana ce mun ƙarin auren. Wallahi ba mai gaya ma wannan ko ita ma bata isa ba. Don na gaya mata?
Gaskiya.
Oh.
Assalamu alaikum. Sunana Goma daga Kaduna State, Kubau Local Government.
Sunana Kasimu Yahaya. Na fito daga Niger, jihar Tawa.
Ni sunana Dauda. Abin da zan fada, mata da yawa a cikin gida bayi da kyau. Eh? Mata da yawa a cikin gida bayi da kyau. Ka samu mata guda ko ko biyu ka aura su zauna cikin gidan, Shi ne za su ji daɗin kansu. Duk abin da ka samu, za su raba, ka ba wanga, ka ba wanga, su ci abinci su koshi.
To, game da ra'ayina kan ƙarin mata, musulmi a matsayin shi musulmi, Allah ya halitta mishi ƙara mace daga ɗaya har ya ƙara biyu har su kai uku har ma shi kai huɗu, yana dama halin ya haka. Wannan ya halitta a musulunci, a tsari na musulunci. Kuma wanda ke zaune da mace guda ɗaya, in yana da niyyar aure, in ya nemi shawararta yana son ƙarin mace aure, in ta ba da amincin cewa ya ba da amincin cewa ya ba ta, ta nemi shawarar shi, nemi shawarar ta son shi ƙara aure, in ta yadda a ƙara auren ba laifi ba ne. Amma in ta nuna ba ta yadda ba, ni a shawara ta ga musulmi, ko da Allah ya halitta muku wannan, kar ka yi abun da zai iya sabbaba maka kawo fitina a cikin gidanka. Don shi ne Hausa ke cewa daga wurin neman gira a zo a rasa ido. Allah ya halitta maka bisa ga halacci, ka zo ka yi abun da zai iya ja maka ya kawo maka aima haramu a gidanka. Tunda wani abin da ya kasance har sababan da an ka samu kisan kai, to wannan abun zai iya zama wani laifi na musamman. To aka yi sa wannan a gani na, a shawarar da zan iya badawa, zan iya ba da shawarar cewa mutum in dai zaka nemi, zaka yi aure, zaka nemi ƙarin arme, kai ƙoƙari ka nemi shawarar matarka, ita ke zama tare da ita, kai zaka tafi wurin aiki. Wasu abubuwa in an nemi ba a san ba ta yadda ba, to wannan zai iya kawo maka matsala a gidanka. Saboda haka yasa a nema shawara za kai, in ba ta yadda ba ka nemi wasu ƴan uwanta ko wasu abubuwa su nemi tsakani. Wannan abu bakin amsar da zan iya badawa kenan a wannan ɓangaren.
Ni ina da mata ɗaya, amma in dai wani wanda yake so ya ƙara aure, bai kamata ya ci amanan matayensu ba. Dole ya riƙe su da haƙuri, domin su in dai mutum ya riga ya ƙara aure biyu, abun sai dai haƙuri, domin abin da mutum yake so ba zai taɓa samu ba. Dole ya yi haƙuri da su.
Amma idan ka auri mata da yawa, wahala ne. Siyasa in ka samu mata ɗaya ka aura ko mata biyu ka aura ya isa. Allah ya yi fana.
To in kuka duba abin da Dauda ya ce a ganin shi, in kuka duba da kyau, za ga mun duba gidajen da suna da mata wanda ya fi guda biyu, wanda ya fi guda ɗaya, za ku gan ana samun matsaloli a gida. Matan nan ta ce ni ne amarya, watan nan ta ce ni ne uwar gida. To yaran kuma su zo, mama na ce uwar gidan, amarya ɗin in ta ga yaran uwar gidan, abin yana kawo matsaloli. Amma dai in za su iya su zauna a lafiya, to Dauda wannan bai da matsala. Kuma da abin da Goma ya ce, Goma ya ce wai to shi ɗin zai iya aure mata guda biyu, amma in zai iya ɗaukar nauyin mata guda biyu, wai shi zai iya aure su. To in muka kalle shi daga ganin Goma ɗin, mata guda biyu in za ka iya ka ɗauka nauyinsu, ka ba su abinci, ka yi komai da yaran da za su kawo ma, ka yi komai da yaran da za su haifai ma, abin da suka zo ka yi musu, to ba damuwa kan wannan. To kuma Kasim ya ce wai shi ɗin, wai annabi shi ɗin ma ya ce a ganin Allah, in kana ma so mata guda huɗu, kana iya ka aure su, amma dai za ka so su dukkansu. Ba za ka so wannan ka ce na fi son wannan fiye da wannan, ba za ka yi wannan ba. Za ka so su duka ɗaya. Haka ne Allah ya ce. To kun gani, ba matsala in mutum zai aure wata, don a cikin addininmu, a cikin addinin Musulunci, Allah ya ce wai muna iya mu ɗauka har mata guda huɗu. To in za mu yi wannan, amma za mu so su dukansu, yadda annabi ya ce kenan. Za mu so su dukansu, ba za mu so wata fiye da wata kuma ba, dukansu za mu so su ɗaya. To, da wannan kuma, to ni kuma yanzu zan ce muku, in mutum zai aure mata Guda biyu. Kana da na mace a gida wanda tana baka komai da kake so, amma kana so ka aure wata, to ba matsala, saboda addini ya ce kana iya ka yi. In za ka ma matanka magana, ka san yadda za ka yi magana ɗin, ita ta gani daga idonka yadda kai ma kana gani da gan shi haka nan. To ni yanzu tambaya na, mai gida, meye dalilin da ya sa kana so ka samu wata mata kuma? Me dalili ɗin? Matan da ka sa a gida ba ta ishe ka ba ne ko ya? Wanda ka sa a gida tana hana ka kwanciya? Ba ta dafa maka abinci? To me dalili ɗin? Ko kuma ba ta da kyau kuma ne? Ko ta tsufa? Me dalilin da yake so da ya sa kana so ka ɗauka wata mata kuma? Dan ka san wani abu? In ka ɗauka wata mata, ka duba da kyau wahalan da zai taso daga wannan magana ɗin, wahalan da zai taso daga wata mata, yaranka, matanka da wanda za ka ɗauko, matsala zai taso. To ya kamata ka duba abubuwan nan da kyau. Ka duba zuciyanka, ka tambayi kanka, me yasa nake son ɗauka wata mata? Ka duba da kyau. In ka duba wannan, sai ka san dalilin abin, sai ka san abin da za ka yi daga gaban. Saboda ni a ganina, mata ɗaya ta ishe mutum. Ka ganta, ka aure ta, tana da kyau. Lokacin da ka aure ta, kai ma ba yaro ba ne kanka yanzu daga lokacin da ka aure ta. In ba dai kana neman yadda za ka dinga abin nan shige-shige ba, to ni ban san dalilin da kake so ka aure wata mata ba. To kai kuma uwar gida, bari miki tambaya. Kin ji mijinki ya ce zai aure wata mata. Kin tambayi kanki, me ne abin da mijina ya tambaye ni da ban mai ba? Na tsufa ne ko ya? Ban da kyau kuma? Ban kwanciya da shi yadda ya kamata kuma ba? Me dalilin da yake so ya aure wata mata? Ki duba. Kila ba ki dafa mai abincin da yake so. Kila ba ki mai abincin a irin abin da mata yanzu suke yi. Duk abubuwan nan ki duba kafin ki fara hauka. Don in kin yi abinki da kyau, in kin shimfiɗa gadonki da kyau, za a kwana a kan shi da kyau ɗin. Kin san an ce yadda mutum ya shimfiɗa gadon shi, haka ne fa zai kwana a kan shi. Ki duba da kyau, dalilin me yasa mijina yake so a aure wata. In kika duba, to sai ki san abin da za ki yi da gaban. Namiji kai ma in ka duba, to sai ku san abin da za ku yi. Amma ni shawara na da zan ba ku, don a al'amuran iyali nan da muke a cikin wasan nan al'amuran iyali, mu shawara ne muke ba da. Ni shawaran da zan ba ku, wahala ne mutum ya samu mata guda biyu. To mu yanzu a wasanmu nan al'amuran iyali, shawaran da zan ba ku namiji da mata, ni shawaran da zan ba ku yanzu, namiji in za ka ɗauka abin nan, in za ka ɗauka wata mata kuma, ka duba abubuwa da kyau, ka duba yadda kasan yake da gaban kuɗi. Za ka iya ka ɗauka nauyi, za ka iya ka ɗauka nauyin yaran, a duba wannan da kyau. To kuma mata ki duba a cikin addini ɗin, muna iya mu ɗauka mata guda uku ko ma huɗu yadda muke so. Mu duba wannan. To akan wannan kar ki yi rigima, saboda addini ɗin ya ce ana iya yi. To mai gida, kai kuma ka duba, in ka ɗauka mata guda biyu, za ka iya ka so su daidai? Saboda in ka siyo ma Hadiza zinari, za ka siya ma Umma ita ma zinari ɗin. Kar ya kawo matsala gida. Kar ka ce saboda ke uwar gida ce, ke kuma amarya, to uwar gida ga zinari, ke ɗin nan kuma a baki tukunya kawai ki je ki dafa abinci. A'a, ba haka ba. Saboda in ka aure su, sun Zama ɗaya fa a gabanka. Uwar gida da amarya, abin da za yi mutunci ne kawai za ku ɗauka ku zaman lafiya, amma dai so da za ka so su daidai fa za ka so su. To shawarar da za mu ba ku kenan. To bari ba ku mata, bari muku wani magana. Na san wata abin da ya faru a gidanta tana ba mijinta matsala sosai, tana ba shi wahala sosai. Mijinta yayi yayi ya yi mata magana amma ina ba ta ji. To shi ne ce to shi dole dole zai ɗauka wata mata. To yanzu in aka duba wane ne za ce shi ne ya jawo wannan matan ce. Mata ku duba da kyau, ku ba mijinki mutunci, ku ba shi mutunci yadda ya kamata. Kai sa ya sa ido a waje. In ba ku ba shi mutunci ba zai sa ido a waje. To uwar gida, tambayi kanki, wa ya jawo wannan? Mijinki ne ko ke ce? An yi an yi a samu zaman lafiya a gida, kin ce a'a. To yanzu shi yana so ya je kawo wata mata. Ya ce to matana wallahi yanzu ina son kwanta ki, ai na gaji. To yanzu zai je kawo wata mata wanda zai ba shi abin da yake so, abin da baki ba, abin da kin rasa shi, shine yake so ya ɗauka wata mata ya samu. To ku duba da kyau, namiji ɗin kai ma ka duba da kyau. Dukkanmu ga mu nan ga Allah, Allah ne ya san zuciyarmu duka. Mu duba da kyau mu san abubuwan da muke yi. To daga mu nan kuma ga ni nan kuma alkalin al'amuran iyali. To ga mu nan kuma sai mun ce sai sati mai zuwa in Allah ya yarda za mu kawo muku shawara wanda zai kawo zaman lafiya a cikin gidanmu. Al'amuran iyali, zaman lafiya. To sai sati mai zuwa.
To dama Alhaji, na ji abin da ka ce, in ka ce kana son ka kara aure to ba damuwa. Amma ba wanda ba matan da tana son ta zo ta ringa raba mijinta da wani mata kuma, amma in ka ce abin da kana so kenan ba damuwa, ni na yarda. Na yarda da kai, ba damuwa.
Hassana.
Na ji ka, ban son ji wani magana, na riga na ji.
A'a. A'a. Na san maganan ba zai miki daidai ba. Ni kuma ina son gaya miki wannan abu wallahi ya daɗe amma tsoron ki nake ji. Ba wai tsoron ki nake ji ba amma ni na san ba za ki ji daɗin da maganan ba.
Wani mata ne za ta ji daɗi mai gidanta ya je ya kawo aure, haba kai kuwa.
Babu, amma abin da nake son gaya miki zan yi daidai a tsakanin naku ba.
Ba damuwa, tun da ka ce za ka yi daidai to ba damuwa.
Wallahi ba abin da kike son da ba zan baki ba.
Ba damuwa.
Hmm?
Ba damuwa.
To yanzu me kike son baki ne?
Ko me ba damuwa.
A'a, ba za ki ce mun komai ne.
Ban da ba na son komai.
A'a, kina fushi kenan ai.
Ba na fushi, ba na dai son komai.
Allah, Allah Hassana.
Ba na son komai. To, salamu alaikum mutanen gida. Mun kawo muku ne shirinmu nan. To, ya za a yi? Mijina ya ce zai ƙara mata. Ni kuma a zuciyana ni ba na so, amma ko addininmu ma, ko Islam namu ma, Musulunci, ya faɗa cewa in kai namiji in kana da ƙarfin mata guda huɗu, in dai za ka yi daidai a tsakaninsu, ba abin da ya hana ka kar ka yi aurenka. Amma abin da bai da kyau ne in kana yin son kai, ba ka yin daidai tsakanin matanka, shi ne bai da kyau a Islam. To, kai namijin da ka san kana son ka ƙara mata, ka yi ƙoƙarin cewan tsakanin matanka, ka yi ƙoƙarin cewan kana daidai.
Kina daidai. Gaskiya.
Don in ka yi daidai zai sa zaman lafiya. Zaman lafiya zai sa komai a duniya. Masha Allah.
To gaskiya ba zan baki duk abin da kike so gaskiya.
Ba damuwa, in ka ce za ka ba ni duk abin da na.
Kuma na yi miki alƙawarin cewa zan yi daidai.
Ba damuwa.
Kin ji ko?
Na ji.
Haba. Ko babana ma matan babana 13 kuma yana daidai da shi.
Na ji.
To na gode ko?
Ba damuwa.
Mu shiga ciki ko?
Shiga ciki.
Yawwa.